Don haka ina ba da haƙuri kafin in shiga duk bayanai na. Ku yi ƙoƙari ku yaɗa mana bidiyon ga. Ina ba da haƙuri, na san magana kilan wasu ba sa shi daɗi ba, su ga cewa sun turo mana saƙonni ban yi magana ba akai. Da haka ai shuraro lahiya. Assalamu la famille, 'yan uwa, da Allah ku yaɗa mana bidiyon ga. Dan girma Allah ku yaɗa bidiyon ga ta isa ga kowane ɗan ƙasar Nijar. Na farko zan ba ku haƙuri, 'yan uwana 'yan Nijar masu turo mana saƙonni na cewa wane ga wuri kaza, gari kaza, yanki kaza akwai matsala kaza, da Allah a yi magana a tura mana saƙonmu. Alhamdulillah, masha Allah, idan za a mana adalci, shekara 2 da wani abu ba mu kasa ba. Duk inda ke ko matsala, ba ruwanmu da kai na gabas ne ko na yamma ko na kudu ko na arewa, ban kallon jinsinka, kai hori ne ko baki ne, ko da sama ka faɗo ko ta ƙasa ka bullo, inda kai ɗan Nijar ne. Idan matsalar ka ta iso wurina, ni ga cewa bata taka doka ba, insha Allah zan yi magana akai, in tura kuma in nemi alfurma a gwamnati ta kalli wannan maganar a gyara. Masha Allah, muna ma Allah godiya da ya ba mu gwamnati wadda ta zo saboda mu talakawa. Alhamdulillah, bayan shekara 2 da wani abu muna wannan ƙoƙarin, yau Allah ya sa mun samu wakilanmu, mun samu wasu wakiltanmu. Kenan mutane waɗanda suka saba da kullum ana turo mun saƙonni in yi magana akan abu kaza, in yi magana akan abu kaza, su yi haƙuri. Na san magana ce wanda za ta ma wa'ansu ciwo, ba ta burge su ba, ƙilan ba sa shi daɗi ba, na san da wannan, amma su yi haƙuri. Mu mutane ne masu bin tsari, ba ma shiga sharo ba shanu. Yau mun samu wakilanmu. Ni karan kaina duk wata magana da za ta zo yanzu wadda ta shahi ƙauye na, jihata, to insha Allah ta'ala zan nemi wanda shi Allah ya dora mu wannan yaunin, wanda gwamnati ta naɗa, wanda zai wakilce ni, sai in kai mishi wannan magana. Ayan uwana, mu yi ƙoƙari, abu na farko mu ba wa'annan wakilan namu darajar da Allah ya ba su, mu kama girman su, mu san cewa wakilanmu ne. Kenan yanzu abin da kamata mu kowane ɗan ƙasa ya san cewa wata jihar shi wane ne ke wakiltar shi, department ɗinka ne, commune ɗinka ne, duk wata matsala da za ta tasowa a yankinka, to ka yi ƙoƙari ka san wakilinka na jiharka, na department ɗinka, na commune ɗinka. Wannan kukan sai ka ɗauka sai ka tura mai shi, shi ya kamata ya matsayi. Alhamdulillah, masha Allah. Idan ba haka muka ba, to za mu taka doka. Ba na zo ba ina magana da sunan wata jiha ko wani commune ko wani department, tunda wannan commune ɗin tana da wanda wannan yauni yake rataye a wuyan shi. Idan ni haka nan zai ga cewa na shiga aikin shi, na yi shiga shiru ba shanu, kilan zai ma ga cewa takan yi wa ina son in haɗa shi da al'ummar shi na wannan yankin. Don haka za ku yi haƙuri, duk wani kuka hanni haku mu yi ƙoƙari mu dinga ganin wa'annan wakilan namu na conseil consultatif. Su ne wanda Allah ya hauda mu wannan yaunin da gwamnatin mu su ɗauke shi kai shurin shugabannin mu. La famille, ina godiya ƙwarai. Allah ya mana albarka, Allah ya tsare mana ƙasar mu, ya albarkaci rayuwar mu. Naku ne da kullum, Peace Ambassador.
Assalamu alaikum warahmatullah. Afirkawa da rashin mutunci. Jiya ranar 3 ga watan Mai aka rantsa da sabon shugaban ƙasar Gabon. Kuma menene faruwa nan yanzu ba namu ba ne. Amma ku saurara da kanku yanda da aka zo aka faɗi wanda ya zo da sunan Captain Ibrahim Traoré da wanda ya zo da sunan Assimi Goïta, yanda aka yaba su a cikin stade ne aka yi wannan rantsa na shugaban ƙasa. Sannan ku saurara ihun da aka yi da aka zo aka yi faɗin maganan Emmanuel Macron.
Monsieur Ousmane Bougouma, président de l'Assemblée législative de la transition du Burkina Faso, représentant Son Excellence le capitaine Ibrahim Traoré, président du Faso. Monsieur Abdoulaye Diop, ministre des Affaires étrangères de la République du Mali, représentant Son Excellence Assimi Goïta, président de la République du Mali. Son Excellence Benjamin Haddad, ministre délégué chargé de l'Europe de la République française, représentant Son Excellence Emmanuel Macron, président de la République française.
To, masha Allah, a nan zan mu ce Afirka ta farka, Afirka ta waye.
Wallahi yanzu dai kam insha Allah matasan Afirka babu tsoro, babu ja da baya, da mai son Afirka zan mu yi aiki, wanda ba son Afirka ko ma wane ne, wallahi shi ma zan mu cin mutunci. Afirka mu sai mun gina ta, da son ko babu so, da sanyi sanyi ko da ƙarfi. Afirka ta matasa ce, kuma matasan Afirka sun rantse sai Afirka yanzu dai kam insha Allah. Allah ya samu dace.
Kamar yadda kuka gani zama sama wannan imaji, jiya ne aka yi bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar Togo. Lattizo ɗan shekara 80 wanda yake da sunan Jean Lucien Kwasi Somben de Tambe. Wannan dai mutum ne wanda ya yi ƙaurin suna dangane da harakokin abin da shahi gwagwarmaya ta siyasa, wanda ya yi shekara 10 gidan kasu, wanda uban wannan shugaban ƙasa wanda ya yi murabus na yanzu ya sa shi har shekara 10 gidan kasu. Ya yi ayyuka da dama a cikin ƙasar Togo, kuma wanda ake kira gwarzo na ƙasar Togo. Tsohon shugaban ƙasa ne kakin uban wannan shugaban ƙasa ya zama shugaban ƙasa. Duk da haka ya yi ta gwagwarmaya. Yanzu shugaban ƙasa na Togo wannan wanda ake cema Faure Gnassingbé shi ne ya zama firizidan na kwansai na ƙasa, wanda shi ne shugaba na ba da shawarwari abubuwan da gwamnati zai iya aikatawa ko abubuwan da gwamnati zai iya bari. Shi ne ke da muradun iko. Shekara guda bayan aza wata doka da ƙasar Togo ta yi, wanda ba zaɓe ake iya yi irin wanda duk ɗan ƙasa ya zo ya yi zaɓe ba. A'a, asambule take iya zaɓe idan tana son ta zaɓi wani shugaban ƙasa, ba sai an ta yi zaɓe irin wanda ake zuwa a kai akwatuna a kai akwatunan ba. A asambule take zaɓe. A cikin wannan ne bayan shi shugaban ƙasa na Togo Faure Gnassingbé ya sauka daga bisa mukami ne, sai kuma majalisa ta zaɓi wannan tsoho ɗan shekara 80 a zaman sabon shugaban ƙasa na ƙasar Togo kenan. Bayan haka an samu rakiyar mutane da dama daga ƙasashe daban-daban. An yi gagarumin taro, daga ciki har da tsohon shugaban ƙasar Nijar Alhaji Muhammadu Isu. Kamar yadda kuke gani a nan, Alhaji Muhammadu Isu ne ya zo wurin wannan taro. Bayan haka ya gana da ɗan ƙwallon nan wanda ake ce ma Adebayo. Ya gana da shi kamar yadda kuka gani saman wannan imaji. Ya zo domin wakiltar wannan taro, wanda ba shi kaɗai ba, mutane daban-daban sun zo wurin halartar wannan taro. Muna fata ga Allah, Allah ya sa wannan shugaban ƙasa na Togo ya zama alheri ga 'yan Togo ga kuma 'yan Nijar mazauna ƙasar Togo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu 'yan uwa, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akwai saƙonni da wasu bayan Allah suka bani mutanen Damargu, amma ba cikin garin Damargu ba zan samu kujiya, suna biɗar tallafi ne na ruwa. Wannan wuri duka cikin haɗin garin nan duka rijiya biyu ne akwai, kuma rijiyan biyu ba su aiki, sai sun tai wani gari su zo su ɗauko ruwa. Ga kaɗan daga cikin bayanan wannan bayan Allah da suka ce mu ɗan yaɗa musu da Allah a ɗan diba musu a wannan gari, kuma muna kira ga masu hannu da shuni, wani abu ba sai gwamnati ta yi shi, lalle gwamnati ɗaya ta adda izinin ta yi komi a cikin ƙasa, to amma masu kuɗi na wannan yanki suna da izini su ma su tallafa ma talakawa na wajen haraka, kai ko shato aka yi musu guda ko a yi musu burtsatse guda, to zai za su samu ruwa na sha a cikin wannan yanki na garin Damargu. Yan uwa, ku saurara ku ji bayanan wannan bayan Allah.
To ya ne da dama ya gari a tsarin wannan ne to hoton. A sunan garin Kazarewa ne, jihar Zandar, Kazarewa, Komin Alakos. Sunan gari a nan sunan jiha na komin din Alakos ne, komin Alakos. Jihar Zandar, komin Alakos, sunan garin Kazarewa ne, Kazarewa. Sunan garin Kazarewa ne, jihar Zandar, komin Alakos, sunan garin Kazarewa. Kazarewa. Bari in rubuta ma. Rijiya biyu ne duka ba su da aiki, duka ba su aiki. Kwanakin baya sun zo sun gyara, sun yi sun yi, suka tafi sun ce za su dawo, ba su zo ba. Sun zo sun ce za su kawo famfo, ba su kawo ba. Yanzu ruwan ma wallahi wani gari ne yake kawo a Tarkamadi. Rijiya biyu ne duka ba su da aiki, duka ba su aiki.
To, masha Allah, kun je bayanansu wannan bayan Allah. Kiran da muke yi, muna kira ga gwamnatinmu mai albarka.
Gwamnatin da ta zaka domin talakawan Nijar. Ina kira ga gwamnatinmu mai albarka, wannan gari a tallafa musu da wajen ruwan sha, saboda gari mai girma kamar wannan gari kuma babu ruwan sha, rijiya biyu ne duka rak cikin gari, kuma sai sun tafi wani wuri su ɗauko ruwa. Ina kira ga gwamnatinmu mai albarka mai daraja Abdurrahman Tchiani da makarabai duka da kuma masu hannu da shuni masu kuɗi, ku tallafa ma wannan gari su samu ruwan sha. Wannan gari idan kuka tallafa suka samu ruwan sha, kama kun yi abubuwa ne wanda za ku samu aljanna gobe ranar alkiyama. Ina kira da babban murya ga duk wani ɗan Nijar wanda ya ga wannan bidiyo nawa ya tallafa shi da Allah ya iza shi ya tahi gaba har wasu su gani, har ya zan shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya ga wannan koke na wannan talakawa, saboda ana yin ayyuka da dama a cikin ƙasar Nijar. Kuma shugaban ƙasa mai albarka Abdurrahman Tchiani yana yin ayyuka da dama. Jiya ma akwai wani gari nan jihar Mutatawa wanda ake ce ma Kwalkwali, an zo an yi musu famfo na ƙwarai wanda tubarkalla masha Allah sun hito suna murna da yin wannan ayyuka da. Sannan ina kira ga 'yan uwana wanda suka turo min wannan bidiyo, wannan audio da cewa yaɗa shi. Abin da nake so gare mu duka 'yan Nijar, duk wanda yake da 'yan matsala ta cikin garinsu, ba wai dole sai ka biɗi wani ya yaɗa maka ba, kai ma kana iya buɗe bidiyon ka, ka yi ɗan bidiyo duk wanda yake, ka yi kira. Sannu sannu, in yau ba a gani ba, gobe za a gani. Sannu sannu na aka yin abubuwa. Amma in ka ce a'a sai wani ya yaɗa maka abu, to kenan ba za ka iya yaɗa abubuwa na garinka ba. Abubuwa na duka muke fama da shi a cikin Nijar, yana da kyau da mu tahi mu ta surutai, mu ta zage-zage, mu ta kira da kabilanci kamar yadda muka ga waɗansu suna yi. Suna kira ga kabilanci, mu ba mu sauwa ga kabila, mu muna kaza, ana zagi waɗansu mutane. Ule da mu tahi mu ta irin wannan abu, ko muna shiga cikin a buɗe live na wasu mata ana shiga ana ta wani sarɓe da sauransu. To ka zaƙulo abubuwa wanda shahi garinka, ka ɗan yaɗa bisa bidiyo, sai ka yi ɗan, in ka yaɗa sai ka yi ɗan live duwa da yake, sai ka gwadi duniya ta gani. Wannan yana da kyau. Wannan shan hankali ne nake ga 'yan uwana, domin ba dole duk wani abu ne za a ca dole sai wani mutum ya yaɗa, a'a. Kai ma kana iya yaɗa matsala ta garinka. Wannan abubuwa ne wanda ya kamata duka gare mu. 'Yan uwa, ina muna fata alkhairi, ko fartajon da Allah wannan bidiyo, domin muna son wannan gari a sama musu ruwan sha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.